Infectious Mama.
To yau ga naka naka ma na wulaƙanta, na ƙazanta, wai kana shawa namiji ɗan uwanka wai gindi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Dadi Lola ya tsokano Sadiya Haruna, rigima ta kaure. Ana ci gaba da tona asirin Ali Show a TikTok. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine Dadi Lola fa ya tsokano bindin Sadiya Haruna, inda a halin yanzu ake ta rikici, TikTok ta rikice, ana ta bankaɗeɗeniya. Dadi Lola dai ɗaya daga cikin manya-manyan 'yan TikTok wanda a halin yanzu suke kawo update masu zafi, ya bayyana cewa lalle Sadiya Haruna akwai wasu maƙarƙashiyan da take shiryawa. Dadi Lola dai bai faɗi suna ba, amma dai ya ce Mama Infectious, sannan kuma ya zana Sadiya Haruna a jikin bango, inda ya zana wani mutumi shi ma a jikin bango, sannan ya bar space ya ce a gaya masa sunan ɗaya na ƙarshen. To ma sauraro, ga dai faifan bidiyon sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Lokacin da aka tafi kafle ko? Abin yana nan kaman haka lokacin da aka je kasan can. Hope kowa yana ganin abin da nake zanawa class, kamar da novel ɗin yake ba mu labari na anti mai infection ɗin lokacin da aka je ƙasa mai tsarki da aka fita, har da inda hoton ya nuna mana da bidiyon da muka gani na novel ɗin. Kun san yanzu novel har bidiyon shi ake yi. Ga in irin kayan da ta saka nan. Exactly haka yake a cikin shi, wato ainihin bidiyon. Kuna gani? Ina ce kuna ganewa aji. Sai shi kuma bari mu ga ko zan iya. Shi kuma kan nan a haske da kwalkwal. Shi baba kenan nake nufi, shi baba mai biyan kuɗin aikin haji. Shi kuma gashi nan ga inda ya tsaya ranan. Jikin shi ne haka nan. Yawwa, yana sanye da ina irin farin abin nan da ake ɗan kun gani ake ratayewa. Yana sanye da shi a jiki, yana rataye da shi a jikin shi. Sai da kun san abin ai fari ne. To gashi nan. Ayya, na manta ban saka hannunta ba. Ga hannunta nan, ta riƙe shi a baya haka, haka bidiyon yake a lokacin da aka je can ɗin, haka suke. Yana saye, yana murmushi, yana murmusa, yana dariya. No mind me yo, ban iya drawing sosai ba. Yara, ina fatan kowa na ganewa. Matsa, akwai wanda ya je rakiya. Amma fa na manta akwai uban tumbi, yana da katon ciki sosai. Yana da katon ciki. Ka zo gefe, akwai shi ɗan rakiyan da shi ma aka biya mai, yana nan haka wani ɗan siriri da ƙaramin kai haka shi ma. Gan shi ma ɗan rakiya ne. Wato ainihi kamun karanta muku novel ɗin dole kun san sai na setting muku example na abin da za mu karanta saboda ɗalibai duka, kowa da kowa a cikin ku ya gane topic ɗin da muke faɗa. Shi ma ya ɗan sanya ɗan me ake sakawa in aka je Saudiya na wannan farin abin da ake sakawa a jiki. Na karanta a novel amma na manta me suna abin da ake ɗaura. Hirami ne ake kiran shi? Da abin nan da ake na mazan nan, ka gane?
Eh.
To shine in gaya maka suna sanye da shi dukansu uku. Suna nan aka ɗan yi bidiyo hakan nan dai lokacin. Ko ba shi suka sa, kamar kafansu ma ba takalmi, to ni na sa musu takalmi a nan. In aka zo karanta novel ɗin duk za ku gane explanation ɗin. Wannan dai ban mishi ido ba tukuna. Ni hannun ne ma ni yake bani wahala ma. Oho, ko ya hannun yake dai kun gane abin da nake nufi. Yaran aji, waye ne bai gane ba? Ina kowa ya gane. Sauran 'yan comment section su zo su fara kuka suma. Yawwa. Shi wannan ɗin na nan ko kun fi ni sanin sunan shi. Infectious Mama. Baba Masoyi. That's the name they used to call him. Wannan ne ban san sunan shi ba, ku nema mana sunan shi a comment section. Ina ma kowan ku fatan alheri. Ka gan su? They look good. Kawo in nuna musu su da kyau. Kun gani? Kuna kallon kowa? To wannan sai ku faɗa mana menene sunan shi a comment section. Na bar ku lafiya.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine ana ci gaba da tona asirin Ali Show a TikTok. Ali Show dai an kama su, ko kuma mu ce wani faifan bidiyon sa ya fito yana yin abun da bai dace ba tare da abokinsa, wanda hakan ake masa zargin cewa yana aikata abun da aka haramta, wannan abu dai wato luwaɗi, wanda akan wannan abun ne aka halakar da mutanen Annabi Luɗu, aka kifar da su, aka yi sama da su, aka yi ƙasa da su, har yau kuma ana can ana musu ruwan wuta. To a halin yanzu dai a TikTok dai hankalin kowa ya tashi kan yaro ƙarami ya shiga ma irin wannan mummunar ɗabi'a, wanda a halin yanzu abokanansa da kuma maƙiya da masoyansa duka suke ta zaginsa akan wannan ɗanyen aiki da ya aikata. To ma sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga nan faifan bidiyon, sai ku gane wa idon ku yadda abin ya kasance. Amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Guje na zo muku da wani labari mai daɗi akan wannan ɗan wahalan tsinannen Ali Show mai aibata mutane. Daman Allah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce in ka ga wani ɗan uwanka yana abu, ka rufa mai asiri, kai ma naka ya rufu. To kai Ali Show baka da aiki, baka da aiki sai tona mutum asiri, ko da baka taɓa mun ba, saboda ni ba ni ma da abin da zaka mun. Amma kai aikin ka ne tona wa mutum asiri, ka ce mutum yana abu kaza, ka ce mutum yana abu kaza, ka fito haka yi wa Mushira Mina a Mushira Gombe, ka fito ka karin ka faɗa faɗa a kansa saboda an kama shi. To yau ga naka naka ma na wulaƙanta, na ƙazanta, wai kana shawa namiji ɗan uwanka wai gindi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ina za mu kai rayuwa? Ni Jamilu, ina za mu kai rayuwa? Wai kana sha wai ɗan uwanka namiji wai gindi, bura a bakinka, kutuma bura baki nan ake nufi da wannan luwaɗi kenan. Allah to ya mana tsari da irin ku, Allah ya mana tsari da irin ku masu bakin iyaye, Allah ka mana tsari da irin ku. Yanzu ai sai ka gane, in kai mai hankali ne sai gane duk abin da kai wani fa kai ma fa ka jirayi naka, ka jirayi naka zai zo maka. Eh, wai bura kake sha wa namiji har da sha chocolate, shi ma tsinanne matsiyaci wanda kake sha da wani wai ƙara chocolate ɗin, ƙara chocolate ɗin, wai ka shafa chocolate a jikin gindi, wai ka sa bakin ka ka ringa sha. Inna lillahi wa inna ilaihi. Kai ina ka kai naka gindin? Kana da shi kake sha wa wani. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan rayuwa ina za mu kai ta? Dan Allah. Gindin ma kuma da kake sha, ƙazamin gindi, wulaƙantacce, na ƙazami, na ƙazanta. Da Allah zan sa muku shi ku kalli kalarsa, na ƙazanta, ƙazami. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. To duk mai neman wannan full ɗin bidiyon ina da shi, ya mun magana ta DM, zan tura masa. Duk mai buƙata ajiye min lambar ta DM, wallahi sai na tura mishi bidiyon nan, saboda ina so bidiyon nan ya yaɗu ko ina, ya je kowace waya, ya je kuma kowane cikin gida a gan shi. Na Hafsa ashe ba komai ba ne ba, ita ya mace ce ma dan ta yi, ita kuma ba ma nuno ta aka ana neman ta ba. Kai kwaɗa namiji ne kake neman ɗan uwanka namiji aka. Inna lillahi. Ko abin sai idan ku ya gane muku da a baku labari wanda ku gani. Duk mai buƙata ya mun magana ta DM, wallahi wallahi sai na tura wa mutum. Na rantsi da girman Allah sai na tura. Dan Allah duk mai buƙata wannan bidiyon ya mun magana ta
To ma sauraro, anan muka kawo muku ƙarshen labarun, amma kafin mu tattara ga bitar muhimman kanunsu. Kun dai cewa Dadi Lola ya tsokano Sadiya Haruna, rigima ta kaure a TikTok, inda halin yanzu aka gan shi a jikin bango ya zana Sadiya Haruna da wani da kuma wani, inda ɗaya na ƙarshen ake suspecting, wato ake zargin cewa Abba PA ne, wanda aka jima da koransa daga fadar Sadiya Haruna. Kana kuma kun ji cewa an ci gaba da bankaɗo asirin Ali Show, Inda 'yan daudu yanzu a halin yanzu suke ta bankaɗo asirinsa, inda suke cewa lalle bai kyautawa kan abun da ya aikata. While kuma shine a kwanaki yake ta zagin mutane idan update ɗinsu ya fito. To yanzu shi ma ga abubuwansa sun fito. To ma sauraro, a nan muka karkare cakwalkwalin labarun. Kar ku manta ku danna mana subscribe da kuma alaman ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ku huta lafiya.